Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Tana nan a zaune su Lawal suka iso. Lawal ya sa mukulli ya buɗe gidan, yana baiwa Umaima haƙuri na ajiye ta zaman jiran da yayi. Ta kuma tabbatar masa da cewa babu komai. Direba Lawal da yaransa guda biyu suka fara saukar da kaya. Umaima kuma suka samu waje suka zauna akan kujera a falo. A ranta kuwa faɗi take yi, ko ina matar gidan ta tafi, ko ta amince za ta karɓe su a gidan, duk da cewa gidan mallakin ɗanta ne halak malak. Wayarta da ke hannunta ne ya soma ringin, ganin Maimuna ce take kira ya sa ta fito daga gidan bayan ta lallaɓa Amir ya yarda ya zauna. Bakin kwalta ta hango motar a tsaye wanda jikinta ya bata Maimuna ce a cikin motar, amma ta ɗaga wayarta ta kira saboda neman tabbaci. Sai kuwa Maimuna ta tabbatar mata da cewa ita ce. Rungume juna suka yi cike da farin ciki. Maimuna ta sallami direban da ya kawo ta. A caɓa ne ya tsaya a ƙofar gidan. Lawisa ta sako fuskar ta busu-busu da ƙura, ga uban gumin da take yi, wanda hakan ke nuni da ta matuƙar shan wahala a duk inda ta je. Idanunta ne ya faɗa cikin na Umaima, wanda hakan ya sa ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Lawisa ba ƙaramin kishi take yi da Umaima ba, saboda yadda ta fahimci irin san da Lawal yake yi mata har a bayan idonta yabanta yake yi, wanda hakan kuwa ba ƙaramin bakanta mata rai yake yi ba. Kullum cikin kai sukan Umaima take yi wajen Lawal, amma ba ta samun goyon baya daga wajensa. Sai dai ya gwale ta, sannan idan ta yi masa laifi yakan ce mata ki yi koyi da halin Umaima, ba haka take min ba. Gashi kuma ita babbar damuwarta da har yanzu bata samu ciki ba, wanda ke kishi na ganin yadda Lawal motsinsa kaɗan Amir, idan kuwa bai kama sunan Amir ba zai kama sunan uwarsa. Ta kai kukanta gurin mahaifiyarta 'yar Madina da yake uwar banza ce, maimakon ta ɗora ta akan hanyar da ya dace wanda ita ma za ta karkato da hankalin mijinta zuwa wajenta yake yabanta a duk inda ya zauna, sai ta bige da ɗora ta akan hanyar bin malamai kamar yadda ita ma take yi, domin kuwa har tare suke zuwa, amma duka banza. Cikin shirin da ake wa Lawal da Umaima babu guda ɗaya da ya kama su, saboda yadda suke da tsananin riko da azkar na safe da yammaci. Bugu da ƙari kuma da Umaima take musu sadaka na waina duk ranar Juma'a da safe ba tare da shi kansa Lawal ɗin ya san ana yi ba. Yau da safe daga fitar Lawal sai ga 'yar Madina kamar wacce take jiran fitar tasa. Ta kaɗa kan Lawisa suka fice ba tare da cikakken bayanin inda za su je ba, ba kuma tare ta ba ta damar sanar da mijinta ba a matsayinta na uwa. Wani ƙauye da ke maƙwabtaka da garin nasu ne suka je, inda suka yi tafiya mai nisan gaske cikin daji kafin su kai inda za su je. Wani dattijo ne fari tas da shi wanda yake zaune ƙarƙashin wata bishiya, zagaye yake da wasu ƙwaryoyi da layoyi. Da hakan ya tabbatar da cewa shi ɗin boka ne. Wajen kafafunsa suka zauna kamar masu neman kafara. Ba sai kun faɗa min abin da yake tafe da ku ba, na riga da na sani. So kike ne aikin da mijin wannan 'yar taki zai juya wa matarsa kuma uwar ɗansa baya. Ya ji babu wacce ya tsana sama da ita, a kuma saka mata warin jaɓa. Ta yanda ko an ce ya je shi inda take ba zai taɓa mararin zuwa ba saboda warin da take yi. Ya ji duk wani soyayyar da yake yi wa ita matar tasa da duk yaban da yake yi mata ya dawo kan wannan. Ya ƙare maganar yana nuna Lawisa da kanta yake ƙasa. Muryarsa babu daɗin sauraro. Cike da tsananin jin daɗi 'yar Madina na ganin alamun sun kawo kukansu gidan mutuwa ta ce, wannan haka yake boka na kan tudu. Idan ma da akwai hali, dukkan abin da ya mallaka na arziki ya zamana cewa duk ya mallaka ma wannan ɗiyar tawa. Saboda ni ma na san na haifi matar gwamna, kamar yadda ake faɗin da ki haifi gwamna gwanda ki haifi matar gwamna. Wani makirin dariya boka na kan tudu yayi ya ce, kwantar da hankalinki kin ji, kuma ki saka ranki a inuwa kamar an yi an gama. A yau aiki na zai fara ci. Ku matso kusa ku ga wani abu. Ya ƙare maganar yana buɗe wani ƙwarya da yake rufe a gabansa, wanda akwai wani ruwa mai launin bulu a ciki. Da tsananin mamaki haɗi da tsoro Lawisa ta yi bayan mahaifiyar ta ce, mama, wallahi wannan suwiti ne da wannan kucakar matar tasa. Kallon Lawal da Umaima da Amir wanda a daidai lokacin ake ɗaukar su hoto a shago 'yar Madina ta yi, tana jinjinawa a ranta, lallai aikin wannan bokan zai ci fiye da na sauran da suka yi mata aiki a baya, waɗanda suka ci mata kuɗi a banza. Tabbas wannan ne mijin 'yar tawa da kuma kishiyarta, wannan kuma yaron su ne. Yanzu na kan tudu menene abun yi? 'Yar Madina ta yi maganar tana komawa wajen zamanta, wanda hakan ya sa Lawisa matsowa kusa da uwar tata saboda tsoron da ya shige ta na ganin Lawal da Umaima cikin ƙwarya. Abin da za a yi shine ga wannan layar, ya miƙa wa Lawisa, ta sa hannu biyu ta karɓa, ya ɗora da faɗin, idan kin koma gida yanzu ki san duk yadda za a yi ki yagi wani ɓangare daga ɗan kwalin kishiyarki, ki ƙulle wannan layar, sannan ki samu inda kuke ajiye abin shara ki tona ki binne shi. Ina mai tabbatar miki idan kika yi yanda na ce mijinki da kishiyarki sai Gani sai hange daga nesa, wanda shi ɗin ma sai har idan ya zama dole, domin kuwa tsanarta ne mafi girma zai ɗarsa a cikin ransa. Sannan kuma a duk lokacin ta kusanto inda yake, warin jaɓa ne zai ke yi masa maraba da zuwa. Gargaɗin da zan yi miki kuma shine ki san duk mai yiwuwa kar ki kuskura ki bari su keɓe su su biyu, saboda hakan babbar barazana ce ga aikin da na yi miki. Idan kika yi saken da ya kuskura ya sake kasancewa da ita, duk wani abin da na aikata zai dawo kanku ne ke da mahaifiyarki fiye da ma yanda ya yi a kanta. Don haka ki saka wa duk wani motsin su ido, kar ki yarda ki ba su wani ƙofar da za su keɓe su su biyu saboda gujewa matsala. A halin yanzu ma na haɗa ta da matsanancin ciwon kai ta yanda ibadar ta za ta yi nauyi, ba za ta ke samun damar yi kamar baya ba saboda aikin mu ya fi ci sosai. Cike da gamsuwa da abin da ya faɗa, Lawisa ta kalli mahaifiyarta tana gyaɗa kai. Sannan ta kalli boka na kan tudu ta ce, "Na ji dukkan abin da ka faɗa malam, amma kuma sai dai ba a nan gizo ke sakar ba. Da yake ni da kishiyar tawa ba gida ɗaya muke ba, kuma ba wani kyakkyawar alaƙa nake da ita ba. Ta yaya zan sami yankin ɗan kwalinta kamar yadda ka faɗa?" Wani dariyar izza na kan tudu yayi ya ce, "Idan kin koma gidanki za ki tarar kishiyarki ta dawo, za ku ci gaba da zama gaba ɗaya ke da ita, wanda ke kuma za ki yi amfani da wannan damar, dan idan ba haka ba, ban san kuma ta wani hanya za ki samu ɗan kwalinta ba. Don haka nake shawartar ki da idan kika koma gida kar ki nuna kin ji haushin dawowarta, ki ci gaba da harkokin gabanki kamar yadda kika saba yi a baya." Lawisa da ta yi baƙin ciki da wannan lamarin, amma babu yanda ta iya, duba da abin da na kan tudu ya faɗa. Haka yasa ta ja bakinta ta tsuke ba tare ta sake cewa wani abin ba. Sai yar Madina ce ta katse shirin da tambayar saladan aikinsa. "Duk wani abin da kuka san kuna tare da shi a halin yanzu, daga kan kuɗi zuwa waya da ɗan kunne, ku cire ku juye min shi a wannan shine ladan aiki na, kuma ba na son gardama da jayayya, ina fata kun fahimta." Ba su yi masa gardama ba kamar yadda ya buƙata, ganin yadda fuskarsa take mugun haɗe, suka zuba masa dukkan abin da suka zo da su a wajen, sannan suka tafi suna zuba masa godiya kamar su yi masa sujjada. Wanda suka sha matuƙar wahala kafin suka shigo gari, domin kuwa duk mota ko mashin ɗin da suka tsayar su taimake su su kai su cikin gari ba su da kuɗi, ƙin yarda suka yi. Har sai da suka shigo cikin gari, wanda zuwa lokacin sun yi matuƙar shan wahala, sannan suka samu mashin kowa ya hanyarsa. Da saurin Lawisa ta ɗauke idanta daga cikin na Umaima, ta shige gidan suka bi ta da kallo. Ɗakinta ta shiga ba tare ta kula su Lawal da suke jere ba, ta ɗauko kuɗin mai mashin ta je ta sallame shi. Ɗakinta ta shige ta kwanta akan katifa tana mai da numfashin wahala. A ranta kuwa faɗi take yi, "Ki gama dariyarki daga yau, domin ko ke da zama ƙarƙashin inuwa guda ke da Lawal sai dai a lahira." Umaima kuwa zama suka yi akan baranda bayan ta shige ta ɗauko musu wani tabarma da take kyautata zaton ta Lawisa ce. "Wai me yake faruwa ne Umaima?" A hankali ta warware wa Maimuna irin zaman da take yi a gidan su Lawal, tare da shaida mata musabbabin faɗan nasu da dukkan abin da ke faruwa a yanzu. Amma ko idan haka ne gaskiya al'ummar gidansu ba mutanen kirki ba ne, ba kuma su san halacci ba, amma babu komai, idan ma su ne suka cuta miki a tsawon zaman su da ke, Allah zai saka miki. Yanzu bari su gama shigar da kayan, in ya so sai na taimaka miki mu gyara ƙananan kayayyakin, kowanne ya samu muhallin da ya dace. Ni kuma idan na koma zan kira su iyayen namu da yayyenmu in shaida musu komawar ku nan ɗin. Ubangiji Allah ya sa hakan ya fi alkhairi. Amin ya rabbi, na gode sosai. Yanzu ina Kamila? Na san zuwa yanzu kam ta zama 'yan mata a shekara 2 da ban sanya ta ido ba. Maimuna bata bar gidan ba sai da suka saita komai kusan dab da magariba, wanda kuma har Umaima da Amir suka tafi raka Maimuna ƙofar gida. Lawisa bata fito daga ɗakin da ta shige ba ko da wasa. Dama Lawisar Allah Allah take yi ta ji fitar su Umaima, wanda ta yi amfani da wannan damar wajen yagar ɗan kwalin Maimuna da ta gani a ajiye akan kujera. Ta shige ɗakin ta ta je ta kulle wannan layar da boka ya bata. Sannan ta fito da wuƙa da kuma faka a hannunta, ta je ta tsugunna ta tona rami ba wani mai zurfi sosai ba, kamar yadda boka ya faɗa mata. Tana kuwa gama binnewa ta miƙe, sai ga Umaima sun shigo ita ma da Amir. Sallama Umaima ta yi mata, amma sai da ta danna mata wani mugun harara tare da tsaki ta yi shigewarta. Bin bayan Lawisa Umaima ta yi da kallo yayin da ta yi mata tsaki, a ranta kuwa faɗi take yi, "Ki yi dukkan abin da zaki, ni kan ba zan biye miki ba saboda ina da abin yi." Daga haka ta kama hannun Amir da yake tambayar ta nan ne sabon gidan da suka dawo, ta amsa masa da i, suka shigo ciki. Lawisa tana zaune akan kujera, daga kallo ɗaya da Umaima ta yi mata ta watsar ba tare ta sake kallonta ba, ta sa kai zuwa ɗakinta. Ko da Lawal ya shigo bayan sallar Isha'i bai ko kalli ɗakin Umaima ba, wucewarsa yayi inda Lawisa take. Jin mugun tsanar Umaima yana yunƙuro masa daga can ƙasan zuciyarsa. Amma idan ya tuno da akwai Lawisa tana can tana jiransa, sai ya ji wani farin ciki tare da tarin ƙaunarta mai yawan gaske yana mamaye shi.
Tsawon sati guda ya ɗauka ba tare da ya shiga ɗakin Umaima ba, wanda ko da wasa ta tunkaro inda yake zai fara jin wani irin warin jaba yana masa da zuwa da zai ji zuciyarsa yana matsanancin tashi. Baya taɓa samun peace of mind har sai idan ya ji ya kasance tare da Lawisa da kaf cikin duniyar nan baya ganin kowa da gashi cikin wannan satin idan ba ita ba. Abban Amir, dan Allah idan akwai abin da na yi maka wanda ban sani ba, ka yi haƙuri ka yafe min. Ba zan iya jure wannan yanayin naka ba, ka tausaya min. Umaima ta faɗa cike da sanyin murya, tana zube akan gwiwoyinta a gaban Lawal wanda shigowarsa gidan kenan. Lawal da ya ji numfashinsa na ƙoƙarin ɗaukewa saboda tsananin warin da yake shaƙa daga wajenta, ya yi hanzarin ficewa daga falon. Wani irin amai ne ya taho masa gadan-gadan. A bakin barandar falon ya tsugunna ya dinga kela amai saboda tashin zuciya. Umaima da take nan a yanda ya barta, hawa yana zuwo mata wani na korar wani. Ta taso da hanzari jin aman da yake yi kamar zai zubo da kayan cikinsa. Lawal da yake neman fita hayyacinsa kuma jin wani warin yana sake doso inda yake, ya sa wani aman sake taho masa da tsananin ƙarfi. Isowar ta wurin kuwa ji yayi numfashinsa ya ɗauke na wucin gadi. Ya tattaro dukkan wani ƙarfin da ya rage masa ya hankaɗa ta daga ƙoƙarin dafashin da take yi, wanda hakan ya yi sanadiyar faɗuwar ta ƙasa warwas saboda ta ji yanda abin ya zo mata unexpected, wanda hakan ya yi sanadiyar da goshinta ya bugu da jikin window. Kuka mai tsananin ƙarfi Umaima ta fashe da shi mai cike da tashin hankali, domin kuwa ita dai a tsawon zamanta da Lawal ba za ta ce ga takamaiman laifin da ta aikata masa ba da har ta cancanci fuskantar wulakanci da kuma kaskanci daga wurinsa, ga kuma azabar da take ji a goshinta da ya sa ta rintsa idanuwanta. Lawal kuwa tun hankaɗatan da ya yi da gudun gaske ya fice daga gidan, ya samu kan wani dutse da ke ƙofar gidan ƙarƙashin wata bishiya ya zauna yana mai numfashin wahala. Sai da Umaima ta ji kanta da zuciyarta sun lafa daga raɗin da suke yi mata kafin ta miƙe da niyyar shiga ɗaki, sai kuma ta dakata saboda ganin inda Lawal ya yi amai, wanda hakan ya sa ta zagayawa ban ɗaki inda suke ajiye abin zuba shara. Ta ɗauko faka har ta juya haka nan ta ji kawai bar ta ɗebi ƙasar da za ta je ta rufe aman da shi. Ta sunkuya kusa da bolar wajen ta ga alamun ƙasar gurin zai yi daɗin ɗiba. Cika fakar ta yi da ƙasar wajen ta je ta zuba, amma bai rufe mata yadda take so ba. Hakan ya sa ta sake komawa ta je ta sunkuya, da yake ba ta jin ƙarfin jikinta kawai sai ta zauna a wajen tana cika hannunta duka biyu tana juyewa a fakar. Hannunta ne ya sauka akan wani dunƙulallen tsumma da aka yi wa kyakkyawan ɗauri. Har za ta wurga abin a shara sai kuma ta yi sak. Da mamaki Umaima take kallon kyallen saboda sak irin na ɗan kwalinta da sati ɗaya da ya wuce ta ga an yankar mata, wanda ke mamakin wanda zai aikata mata haka. Sanin da ta yi cewar a tsawon zamanta hakan bai taɓa faruwa da ita ba. Zuciyarta ce ta umarce ta da ta kunce ta ga menene a ciki. Gabanta ne yanke ya faɗi ganin laya ce a ciki, wanda hakan ya sa ta miƙe a kiɗime ta fara warwarewa. Tana gamawa kuwa wani farin takarda ya faɗi a ƙasa. Jikinta yana karkarwa ta sunkuya ta ɗauko. Bata damu da tsananin warin jabar da yawa hancin ta maraba da zuwa ba. Wani mai tsitsin gawar jaba ne ya faɗo daga cikin takardar lokacin da ta gama buɗe ninkakkiyar takardar. Sunanta ne ya bayyana ɓaro-ɓaro da harshen Larabci, Khadija Usman Bako. Sai kuma daga ƙasan sunanta aka rubuta Lawal Sa'idu Maraya, duk da harshen Larabci, sai kuma wani cakuɗaɗɗen yare da bata fahimta ba, inda ta tsinto Lawisa rubuce da manyan haruffa na ABCD daga can ƙasa. Zufa ta ji ya jiƙa mata rigar ta sharkaf saboda tashin hankali, sai faman zara ido take yi, domin kuwa in dai a yanda ta yi hasashe ne da kuma tunaninta ya bata daidai, to tabbas warin da Lawal yayi ikirarin tana yi akwai saka hannun Lawisa dumu-dumu, wanda idan bata manta ba jiya da safe sai da ta yi mata wata magana wanda a lokacin Umaima bata ba maganar ta muhimmanci ba, sai a yanzu ne take ganin wannan abin mai kama da almara. Tana tunanin me Lawisa ta ɗauki duniyar nan ne da har akan ɗa namiji za ta iya yin shirka, sannan kuma ta haɗa ta da warin jaɓa don kawai sun haɗa miji, wanda inda a ce zafin kishi ne ita ya kamata ta nuna saboda irin yanayi na wulakanci, kaskanci da cin amana da Lawal ya yi mata a lokacin da zai auro ta. Ta ɗauke kai ta nuna komai ba komai ba duk dan sabida a zauna lafiya, amma shine ita Lawisa ta rasa da me za ta saka mata saboda son zuciya sai warin jaba. Umaima tana kuka da majina yana zuba a hancinta, ta ɗauko ashana ta zo ta cinna ma shirgin layar wuta bayan ta yi dogon addu'o'in neman tsari daga mutum da aljan, amma aman da bata kwashe ba kenan ta yi shigewar ta ɗaki tana kukan da ta jima bata yi irinsa ba, inda ma Allah ya taimake ta yau Amir ba a nan ya kwana ba, yana can gidan Maimuna. Jiya Amina ta zo ta ɗauke shi suka tafi. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka ba tana sake-sake sai ta ji muryar Lawal yana kwaɗa mata kira, wanda ya sa Gabanta yankewa ya faɗi. Duk da wani sashe da yake zuciyarta yana tabbatar mata da cewa wataƙila kukanta ne ya zo ƙarshe sanadiyar ƙona wannan layar da ta yi. Da gaggawa ta miƙe tsaye tana kallon Lawal da ya shigo ɗakinta, wanda ko da wasa tun last week da ta gama jera kayanta bai sake shigowa ɗakin ba. Lawal ya ɗauki tsawon lokaci zaune akan dutse kafin ya dawo hayyacinsa. Wata yarinya mai sai da fiye wata ya tsayar ganin za ta wuce, ya sayi guda biyu, kurkure bakinsa ya yi sannan ya shanye guda ɗayan. Yana nan zaune kamar wanda aka zare wa allura cikin ƙirjinsa. Haka ya ji tsanar Umaima babu ko ɗigo. Tsanar Lawisa na mamaye masa gurbin ninkin ba ninkin tsanar da ya yi wa Umaima. Ya tuno yau tsawon sati kenan yake wa Umaima wulakanci akan warin jabar da take yi. Tausayinta ne ya mamaye zuciyarsa, yana jin tsananin kunyar ta na lulluɓe shi. Lallai ya aikata wa Umaima abubuwa da dama waɗanda bata cancanci haka daga wajensa ba. Duba da irin soyayya ta gaskiya da ta nuna masa wanda babu algus. Da sauri ya tashi ya shiga cikin gidan yana kwaɗa mata kira har sai da ya danganta da ɗakin nata. Akan gwiwoyinsa Lawal ya zube yana kallon Umaima da ta zuba masa idanu tana kallon sa, hawaye na sako mata daga cikin idanuwanta. Umaima, dan Allah, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki haƙuri ki yafe min abin da na aikata miki tun farkon haɗuwata da ke har zuwa yanzu da abubuwa da dama suka faru wanda ni karan kaina ban san me yasa nake jin tsanar ki ba da kuma tsananin jin warin jaba daga wajen ki ba. Na san a zaman auren da kika yi da ni ban ƙare ki da komai ba sai tsananin baƙin ciki da damuwa. Dan Allah ki yafe min kin ji? Lawal ya ƙare maganar yana fashewa da wani irin kuka wanda tun rasuwar mahaifinsa da mahaifiyarsa bai sake irinsa ba sai a yau, na tsananin jin tsanar kansa saboda ya san ya cutar da Umaima mai tarin yawa a cikin zamantakewarsu. Umaimar take tsaye a bakin gadonta, idanta na zubar da hawaye na tausayin kanta da kuma shi kansa Lawal ɗin da ta riga ta fahimci cewa duk abubuwan da ya yi mata ba cikin hayyacinsa yake ba, haɗuwa ya yi da muguwa ko makiyar mace. Ta ce kar ka damu abban Amir, wallahi daman ni ban riƙe ka a zuciya ba. Ubangiji ya kare na gaba ya sa ko mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ta yi maganar cikin sanyin murya wanda har zuwa lokacin hawaye bai bar zubowa daga cikin idanuwanta ba. Da sauri Lawal ya taso ya zo ya rungumi Umaima cikin tsananin santa da kuma ƙaunarta da a kullum ba ta gajiyawa wajen nuna masa tsananin so da ƙauna da kuma fahimtarsa ko da a ce ita yake cutarwa. Zai iya dafa Alƙur'ani a duk tsawonsa tare da ita, bai taɓa kama ta da laifin ha'intarsa ba, wanda yake jin kaf a cikin mazan duniya a wannan lokacin babu wani namiji da ya kai shi dace da samun mace ta gari kamar Umaima. Duk da dai an ce tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani, wanda idan wani matsala ya faru a iya tsakaninsu suke solving. Umaima bata taɓa kai shi gaba wajen iyayensu ba ko kuma 'yan uwansu domin sulhu. Bayan shuɗewar awa da rabi, Umaima da Lawal zaune suke a bakin gado, sun yi wanka sun canja kaya. Lawal sai faman tarairayar Umaima yake yi, duk dan saboda ya wanke mata zuciyarta akan ɓata mata da yake yi, ko da a ce ba za su fita gaba ɗaya ba a yanzu. Umaima da babu abin da take yi a cikin zuciyarta sai faman godewa Allah akan kawo mata mafita cikin sauƙi ba tare da tsumi ko dabarar ta ba kafin abin ya yi nisa. Sai faman biya shi take yi tana nuna masa komai ba komai ba. Inda suna cikin wannan moment ɗin mai matuƙar daɗi a wajen su, Lawisa ta faɗo ɗakin kamar wacce aka koro ta shigo afujajen, domin yau da safe ta je gidansu wajen mahaifiyarta domin kai mata rahoto akan irin yadda aikin boka na kan tudu ya yi matuƙar tasiri. Wanda suka fita tare da Lawal akan zai yi tafiya ba zai dawo ba sai bayan kwanaki 2. Suna nan tare da mahaifiyarta suna hira cike da nishaɗi suna shewa, kawai sai ji ta yi gabanta yayi matsanancin bugu, wanda hakan ya zo mata da tsananin ciwon kai da ya sa ta dafe kanta. Ke Lawisa, kashi kika yi ne a zaune nake jin wani wari yana tasowa daga inda kike? Yar Madina ta faɗa tana toshe hancinta tare da miƙewa daga kusa da Lawisar saboda warin yana sake girmama. A ɗan da ce Lawisa ta ce, "Mama ni ce nake wari kuma?" Ƙwarai kuwa, gashi wani warin mushen jaɓa da nake ji daga inda kike zaune, wai kina nufin babu abin da kike ji? Yar Madina ta faɗa tana iya da ficewa daga ɗakin, hannunta akan hancinta tana toshewa. Mama, kaina ciwo yake min kamar zai tsage gida biyu, ki zo ki taimaka min. Lawisa ta faɗa a wahalce saboda jin wani irin ciwo da kanta yake yi mata kamar ya tsage gida biyu. Ai kuwa dai ba zan iya shigowa wannan warin yayi min illa ba dan ubanki. Yar Madina ta sake faɗa tana ɗaga murya, wanda hakan ya janyo hankalin matan gidan da kuma yaran gidan baki ɗaya. Kuka Lawisa ta fashe da shi cike da tashin hankali, ta taso a daddafe ta fito ƙofar gidan, wanda hakan ya sa 'yar Madina zurawa da gudu zuwa wajen da kishiyoyinta suke tana faɗan, amma dai Allah ya kwashe miki albarka Lawisa. Ina faɗa miki irin warin da kike yi mai taɓa min zuciya shine dan iskanci na fito daga ɗakin ma zaki sake biyo ni waje salon ki ƙarasa ni. Mama na shiga uku na. Kar dai abun wajen na kan tudu ne aka sami 'yar iskan can ta tune. Kin san fa ya ce duk ranar da muka yi sake wani ya tone shikenan ƙaiƙayi ne zai koma kan Mashekiya, kuma abin da zai faru da ni sai ya ninka nata, tunda ita iya shi kaɗai ne zai ji warin daga wajenta, amma idan ya dawo kaina, duk wanda ya rabu inda nake ko da kuskure ne to zai ji warin. Lawisa ta yi maganar cikin tsananin kuka mai haɗe da tashin hankali, wanda ta yi wannan maganar ma ba tare ta kula da cewa gidan nasu kowa da kowa kallon ta yake yi ana toshe hanci ba. Yar Madina kuwa jin abin da Lawisa ta faɗa ne, wanda ita ko da wasa bai taɓa kawo hakan a ranta ba, ta ɗaura hannu a ka ta yanka wani uban ihu cikin tsananin tashin hankalin da ta mamanta inda take, tace, "Shikenan, mun mutu mun lalace idan kishiyarki ta tone wannan layar. Ki maza maza ki je gida ki tabbatar, sannan kuma ki yi dukkan yanda zaki yi saboda karaje mijinki ya koma. Kin san idan har muka yi sake ya kasance da ita, shikenan mun bani daga ni har ke, saboda ba ke kaɗai abin zai shafa ba, har da ni kaina, tunda tare muke zuwa wajen na kan tudu." Kafin ta rufe baki, Lawisa da babu takalmi a kafarta ta falfala da gudu. Sauran mata da kuma masu wayan da suka fahimci inda magana ta dosa suka ɗauki salati suna kallon 'yar Madina da ta zame musu sabuwar halitta, wanda suka ɗauka abin nata a iya cikin gida ya tsaya, ashe bai tsaya a nan ba, har sai da ta yi sanadiyar da mugun alkaba'inta ya shiga cikin rayuwar auren ɗiyarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.